A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ma'aikatar ƙasa da safiyu ta jihar Kano ta nesanta kanta da wasu gungun mutane da suka je unguwar Ɗangwauro suna keta kan hanya tare da saiwa da jama'a. Tana mai cewa wanda duk ya ƙara ganin su ya haɗa su da 'yan sanda. Ita kuwa ƙungiyar iyayen ɗalibai ta jami'ar Maryam Abacha da ke nan Kano sun yi Allah wadai da wani ƙorafi mara tushe ballantana makama da wasu mutane suka yi, suna masu cewa hakan ba komai bane illa ƙoƙarin ɓata sunan makarantar a idon duniya. An ci gaba da sauraron shari'ar matasan nan da suka hallaka abokinsu a kan soyayya bayan da ɗayan ke zargin cewa marigayin ya zame masa late kwama. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Bar shirin na yau ya faro daga babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja, wanda a yau kotun ta yanke wa mutumin nan Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai, wanda ya jagoranci ƙungiyar tsagerin nan ta IPOB, wanda gwamnatin tarayya ta haramta, da kotun a yau ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same shi da laifin aikata ta'addanci. Alƙalin kotun da yanke hukuncin, mai shari'a James Omotosho, ya bayyana cewa bayan shaidu da lauyoyin gwamnati suka gabatar wa kotun akan tuhume-tuhumen da ake masa, a ƙarshe dai kotun ta gamsu. An yanke wa Kanu dai hukuncin ɗaurin rai da rai kan tuhuma ta huɗu, ta biyar da ta shida a cikin tuhume-tuhume bakwai da ake masa, yayin da aka yanke masa hukuncin shekaru 20 a gidan yari kan tuhuma ta biyu. Bari kuma mu dawo nan Kano, mu kuma je ga jami'ar Maryam Abacha da ke nan Kano. Da batun wani martani na ƙungiyar iyayen ɗalibai da ke karatu a jami'ar Maryam Abacha da ke nan Kano, da ƙungiyar ke Allah wadai tare kuma da nesanta kanta da batun wata takarda da aka ce wai wasu iyayen yara ne suka rubuta zuwa wata hukuma a nan Kano. Shugaban ƙungiyar iyayen ɗaliban ta jami'ar ta Maryam Abacha a nan Kano, Alhaji Mustapha Balarabe, ya yi Allah wadai tare da nesanta iyayen ɗaliban makarantar ranka ta kaf da batun waccan takarda, suna masu cewa ba su santa ba, ballantana ma sanin waɗanda suka rubuta. Ya ce abin mamaki, a jihar Kano akwai jami'o'i masu zaman kansu waɗanda ɗalibai da iyayensu ke biyan kuɗi ninki kusan sau uku idan ka kwatanta da wanda ɗaliban jami'ar Maryam Abacha ke biya. Amma ba taɓa ji irin waɗancan mutane sun yi kukan cewa an musu ba daidai ba sai jami'ar Maryam Abacha. Menene dalili? Daga ƙarshe ya bayyana cewa idan dai har batun wannan ƙorafi da gaske ne, ina waɗanda suka rubuta? Ya kamata su fito duniya ta gansu. Ya kuma ƙara da cewa suna kira ga shugaban jami'ar Farfesa Gwarzo da ya kwantar da hankalinsa tare da sake ɗaura ɗamara wajen ci gaba da samar da yanayin koyo da koyarwa mai daɗi a jami'ar ta Maryam Abacha. Suna masu cewa masu irin wannan zunguri iyakacinsu inda suke da wurura kaɗai suke yi ya ta mutanen ɓoye. Bar kuma mu leƙa babbar kotun jiha da ke zamanta a Bompai, wanda kotun a yau ta sake tura wasu matasa biyu gidan ajiya da gyaran hali waɗanda ake tuhuma da laifin kashe abokinsu bisa rikicin soyayya da wata budurwa. Lamarin dai, mai sauraro, ya faro ne a unguwar Dakata a nan Kano, inda wanda ake zargi Nafi Garba Yaroro da kuma Abdulmalik Garba suka kashe abokinsu marigayi Siraja Aminu bayan sun gan shi yana soyayya da budurwar shi Nafi mai suna Bahijja. Rahotanni sun kuma nuna cewa matasan sun je suka tarar da mamacin, inda kuma suka bankare shi, sannan ɗayan ya ɗauko wuƙa ya birma masa ƙahon zuci, al'amarin da anan ya dinga shure-shure ko kafin a kawo masa ɗaukin gaggawa tuni ta Allah ta kasance a kansa. Al'amarin da ya faru cikin shekarar 2019, wanda daga nan ne dai 'yan sanda suka kuma gurfanar da su a kotun. A zaman shari'a dai ɓangarorin biyun sun gabatar da lauyoyinsu, yayin da lauyan gwamnati Barista Lami da Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shaidu uku, yayin da waɗanda ake tuhuma kuma suka yi bayani da kansu. Kotun dai ta sanya ran 1 ga watan Disamba domin dai ci gaba da saurare tare da umarnin a ci gaba da ajiye su a gidan ajiya da gyaran hali. Yanzu kuwa sai unguwar Ɗangwauro, a inda al'ummar unguwar ke koke gami da neman ɗauki bayan da suka kira wasu mutane sun zo unguwar da ba a san daga inda suke ba tare da fara keta hanyoyi suna kuma cefanarwa abinsu. Wasu masu ƙarfin halin ma har sun fara yankawa tare da fasa ƙasa, an kuma fara jera bulo, lamarin da suka ce suna fargabar idan dai har an ci gaba da tafiya a haka za su gine unguwar baki ɗaya. Asalin mazauna unguwar waɗanda gwamnati ta sayar musu da filaye suka kuma gina zai zamana ba su da hanyar da za su shiga Gidajen iyalansu.
Sunana Kamar Bala Ma'azu. Muna da ƙorafi akan yanka pipeline da aka yi, wanda shi a kansa yanzu muka tashi muke buƙatar mai ƙorafi a kai. Muna zargin 'yan ma'aikatan land dagaci na garin Ɗangoro. Akwai matsaloli da yawa waɗanda idan an yanka za su iya jaza mana matsaloli, saboda a ƙarƙashin ƙasa an tona an saka pipe ne wanda yake ya wuce, wanda kuma idan aka yi gini akai wata fasawar da ake zai iya tarwatsewa. Mu mazauna area gaba ɗaya zai iya damaging ɗin gidajenmu da iyalanmu da mu gaba. Zargin da muke gaba ɗaya ma'aikatar ƙasa da safayo da ainihin dagaci na wannan garin, mu kai tsaye shi su muke zargi gaskiya.
Yanzu me buƙatar ku?
Buƙatar mu shine a dakatar da wannan aiki. Gwamnati ta shiga ta dakatar da wannan abun, saboda dama ita gwamnatin tana da bibiya akan irin wannan abubuwan. Mun san akwai kwamitoci da aka kafa na karta kwana.
Sunana Injiniya Abba, mazaunin wannan unguwa ta Ɗangoro. Za ku iya gani ga wani katafaren kamfanin shinkafa da aka zo aka ƙirƙira a cikin wannan layout. Kuma wannan kamfanin shinkafa ɓangarensa daga kan pipeline na NNPC reservation ne, wanda mu muna mamaki ma ya aka yi ita wannan hukuma ba ta bibiya irin wannan al'amura har a zo a yi wannan kamfani kuma a tsakiyar mutane. In kun duba za ku ga a zagaye yake da mutane a cikin layout. To mu muna da ƙorafi, wancan karan mun yi koke-koke, mun kai takardu duk inda ya dace, amma har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran mataki da hukuma ta ɗauka. So muna kira da babban murya ga gwamnatin jihar Kano, domin su ne suke da iko da irin waɗannan al'amura. Lallai lallai ya kamata a zo a kafa kwamiti mai ƙarfi domin a bibiyi al'amuran Ɗangoro.
Ba kuma pipe ɗin ne daina aiki ba?
To in ma pipe ya daina aiki, wata rana zai zo ya yi aiki ai, tunda aka tanade shi, ai an tanade shi ne don al'umma, kuma hukuma ba mahaukaciya ba ce.
To sai dai daga bisani mun tuntuɓi Sabiya General na jihar Kano da ke ma'aikatar ƙasa da Safiyo, Umar Usman Bichi, wanda ya shaida cewa ko kaɗan ba su san waɗancan mutane ba, hasali ma dai yana ba da shawarar cewa daga yanzu duk wanda suka ƙara gani ya zo waccan unguwa da sunan zai yanka fili, to su tabbata sun haɗa shi da 'yan sanda.
Mu a iya binciken da muka yi da abin da muka gani, a iya hurumin da yake a cikin layout na kan fulotai, mun fitar da shi. Sannan kuma shi reservation na pipeline da ya taho ya tafi hoto da NNPC, shi ma mun duba wannan reservation ɗin, mun tabbatar da cewa reservation ɗin duk wani wanda ya zo ya fitar da fulota a wannan cikin reservation ɗin, to gaskiya ba hurumi ne wanda mu daga nan muka tura aka je aka yi wannan aiki ba.
Wani mataki za ku ɗauka?
To wannan dai mataki shine su mutane da suke a wajen kar su bari a wasu ɓata gari su zo domin su fake da ita wannan ma'aikata tamu su fitar da fulota a inda bai kamata ba. Kuma a zo ana cewa daga nan ne. To magana ta gaskiya mu ba daga nan ba ne, ba wanda ya zo mana ya ce ga takardar fulotinsa an bashi, muka tabbatar da takardarsa ta gaskiya ce, kuma muka haɗa shi da wani ma'aikaci ya je ya fitar masa da fuloti. Mu a nan department ɗin mu ne muke da hurumin duk wani fuloti wanda yake da takarda ta gwamnati muke da shi, muka yi survey ɗinsa, yake da certificate, yake da final survey plan, mu muke da hurumin mu je mu fitar da shi, ko kuma wani fuloti da yake akan layout da layout plan. To saboda haka duk wanda ya je aiki mu ba daga nan muka tura shi ba, kuma ba mu san da zuwansa ba. To duk jami'in mu da ya shiga da ba mu muka tura shi ba, ba mu muka sa shi ba, ai ya kuka da kansa. Saboda haka ba ruwanmu, ba mu da hannu. Al'ummar Ɗangwauro su sani mu ba daga nan muka turo ba, kuma duk wanda suka ga ya zo ya ce daga nan gurin yake, ba ruwanmu, su yi rahoton inda ya kamata. Saboda mu duk wanda zai je sai ya zo ya gaya mana cewa zai fita aiki, ya sanar da mu, mun ba shi umarni, sannan zai tafi.
To Allah ya kyauta. Ita kuwa Aisha Rabi'u Musa ta haɗa mana nata rahoton ne dangane da irin alfanu da kuma dubin arzikin da ke biyo masu yin ƙunshi da lalle.
Lalle dai na ɗaya daga cikin mahimman ganyayyakin da mata ke amfani da shi wajen kwalliya. Wani sa'ilin har da magani akan buƙaci iri. A baya dai iyaye da kakanni kan yi amfani da lalle sosai, wanda ko jariran da aka haifa akan ƙunsa musu shi a hannaye da ƙafafu, ko babu komai don wankiya daga danshi.
To sai dai da yake masu iya magana kan ce zamani riga, da dama a yanzu wasu daga cikin matan kan yi lalle ta hanyoyi mabambanta don sake ƙawata shi da kuma fito da asalin kyau don gwangwaje mazajensu na aure. Wani sa'ilin ma har da 'yan matan akan wannan sha'ani na gogayya tare da ƙoƙarin yadda za a fito da kai. Muka ji ta bakin wata matashiya wacce ta bayyana mana nata ra'ayin akan lalle.
Eh, gaskiya ina son lalle sosai kuma yana burge ni. Wanda soyayya ta ga lalle yasa nake yin shi a ko da yaushe. Kuma ina son na ga lalle a ƙafana ko hannuna sosai, gaskiya yana burge ni. Kuma shi lalle ba ga iya mu mata yake burgewa ba, har da maza su ma hakan yana burge su. Gaskiya dai lalle cikon ado ne, ko kuma dai in ce ado ne musamman ma ga mu 'ya'ya mata. Kuma kin ga kamar a da iyayenmu kawai ba wai zane ake mai ko wani abu, suna tsoma hannunsu ne a cikin leda, za ki ga suna yin shi dai kamar dunkulmi. Haka suke yin shi. Yanzu kuma zamani ya zo kuma ya zo aka dawo ana yin wanda ake yanka gam ana lilliƙawa. Amma yanzu kin ga zamani ya zo ana yin shi kala kala. Kuma ni a karan kaina gaskiya na fi son na zane wanda ake zanawa, saboda ya fi burge ni idan na kalle shi a hannuna ko a ƙafata. Gaskiya na zane ya fi burge ni.
To sai dai ko yaya 'yan mazan suke ji idan an yi musu kwalliya da lalle? Mai sauraro, ka biyo mu bashi a shirinmu na gaba. A irin salon nan da akan ce idan yaro ya tsinci wuri, nan yakan fi saurin tunawa.
To ai dama Indo babu mamaki, domin kuwa ai allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Can kuwa daga jihar Rivers, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ce ta cika hannu da wasu ango da amarya ɗauke da buhunhunan tabar wiwi a wani yunkurin su na tsallakewa da ita. To sai dai hukumar ta bayyana cewa ya zama tilas a yi musu ladabi. Hafsatu Ahmad Ɗandago tana da ci gaban labarin.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Rivers ta kama wani malamin makaranta mai shekaru 52 mai suna Onun Ikoli tare da mai ɗakinsa Itam Onun bayan gano wani buhunhunan wiwi 360 masu nauyin tan 4,706 a gidansa da ke yankin ƙaramar hukumar Yakurr. Kwamandan NDLEA na jihar, John Anteyi, ya bayyana nasarar ga manema labarai a ranar Laraba a jihar ta Kalaba. Anteyi ya ce ma'auratan sun yi iƙirarin haramtattun kayayyakin ba mallakinsu ba ne ba, na wani ɗan haya ne da suke tare da shi inda ya arce yayin da ya hango jami'an ta hukumar NDLEA. Don haka, Anteyi ya bayyana cewa tuni rundunar tasu ta dukufa wajen bincike don tafke duk wanda yake da hannu a mallakar haramtattun kayan.
To ai dama masu iya magana kan ce kowa ya kwana lafiya babu shakka shi su. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkhairi.